الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahama mai gafara, muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. A cikin Suratul Ghafir aya 21, Ubangiji madauki sarki yana ce mana: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. Ubangiji madauki sarki yana gaya ma mutanen Quraysh waɗanda suka ki jin magana Manzal sallallahu alaihi wasallam da da'awansa da annabcinsa, kuma yana gaya ma kowa da kowa, masu karatun Qur'ani, masu wazi da littafin Allah, a gaya ma waɗanda suka ki ji cewa ga abin da yake Allah madauki sarki ya faɗa game da waɗanda suka ki ji na yau. Ana gaya musu ba yau aka so mai yin haka ba, an yi haka karni karni daban-daban, jama'a jama'a da suka shuɗe, amma natijan rashin jinsu ga yadda Allah ya yi da su. Saboda mu ji nasu, mu zabi makawunanmu wani abu daban mai kyau, mu yi ma Allah ta'a, mu shiga tare da masu takawa, kada mu maimaita nasu kurakuran, saboda irin abin da ya same su na jan kunni na azaba a maimaita shi a kanmu, don ba wanda ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya gafarta mana. Aya tana cewa: awalam yasiru fil ard, ashe ba su yi tafiya ba ne a cikin doron kasa, ba su yi tafiya ba a cikin kekawo. Afalam yasiru, afalam yasiru da yawa ne a cikin Alkur'ani. Kul siru su ma da yawa ne, wanda ke ba mu darasi cewa a cikin tafiya akwai karatu, akwai darasi, akwai abin lura. So da yawa a cikin tafiya ma wasu suka miƙe, suka zamanto na Allah madauki sarki, suka je suka karu ilimi, suka san Allah. Wataƙila ya bar gida, shiriyansa, mikuwansa kaɗan ne, Ya je ya sauka ma kasan arna, amma shi Allah ya taimake shi ya sauka tare da musulmai, shi ya dawo gida yana salihi, mutumin kirki. Wani kuma a cikin tafiya shi ya dawo da abin da ba shi ba ne, abin da ba daidai ba ne. Alhali kuwa mu da shi a nan gida watakila mai kirki ne, salihi ne, amma shi mai ya sauka kan mutane da ba na ƙwarai ba ne, shi ya dawo gida da karatunsu irin nasu karatun. Irinsa da yawa ne. Akwai yanwa da suka bar nan ba su sallah, a bayan musulmi ne, sun dawo gida suna masallata, ba ma wannan kawai ba, suna wazi. Akwai shi da yawa. Shi ne Allah na cewa, awalam yasiru fil ard, shin ba su yi tafiya ba, tafiyan tafakkuri, tafiyan dokan darasi, samu abin lura a cikin rayuwa, ka karu ilimi, ka karu sanin Allah madauki sarki. Allah ya ce, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim. Ba su yi tafiya ba a cikin ƙasa su je su duba, su je su gani ƙarshen waɗanda suke daga gabaninsu, da su suka yi irin abin da kuke yin ga a yau, ga yadda Allah ya yi da su. Ku naku ƙarshe bai zo ba tukuna, nasu ƙarshen su ya riga ya zo. Da haka su nasu ni wa'azi, gargaɗi a yau gare ku. Kada ku mai da naku abin gargaɗi fashe da na alkhairi mai kyau, saboda wadancan nasu ƙarshen bai yi kyau ba. Yanzu ana ɗaukan darasi daga abin da suka bari, amma bai musu amfani. A bar darasin da in wani zai yi koyi da kai kana samun amfani lahira. Allah ya ce, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim. She su gani ko su duba yaya ƙarshen waɗanda suke daga gabaninsu ya kasance, ya Allah yi da su, da suka yi irin kafurcin da kuka yi a yau, ya Allah ya yi da su, wani nau'in azaba na duniya Allah ya musu. Alhali kuwa wal azabul akhirati akbar, azaban ta lahira ya fi girma. Lafiya shi Allah yi dan bayani game da waɗannan mutane na farko, me suka yi, me ya same su. Allah ya ce, kanuhum ashadda minhum quwwatan, kanuhum ashadda minhum quwwatan. Su na farkon nan sun kasance sun fi kuku ko sun fi waɗanga mutanen kan mutanen Kurashawa, waɗancan sun fi su ƙarfi. Wa atharun fil ard, athar fil ard, abin da aka bari a doron ƙasa, properties, abin da mutum ya yi ya wuce ya bari shine athar. Gine-ginensu, aikace-aikacensu, iliminsu da ke nuna ga ilimin kuma ga ƙarfi, ga irin walwala da suka yi a cikin rayuwarsu, shine wa atharun fil ard. Ku yan Makka ba wani ilimi gare ku ba, waɗanda suke ga iliminsu da yawa kuma ga ƙarfin kashi, ga sai Allah zai koro yadda aka kare da su. Ku an fi ku ƙarfi, an fi ku ilimi, an fi ku abin da aka bari a doron ƙasa. Allah ya ce, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim. Wadancan shi Allah ya kama su da zunubinsu, Allah ya kama su da laifukansu da zunubansu. Kamu na jan kunne, kamu na azaba ta duniya. Allah ya ce, wa ma kana lahum min Allah min waq, kuma ba su kasance suna da koma bayan Allah wanda zai kiyaye su ba, wanda zai fidda su a cikin azaban Allah ta duniya. Bi ma'ana a lokacin da Allah ya kama su da azaba, su kansu ba su iya sun kare kawunansu ba, ba su kasance suna da wanda zai musu kariya daga azaban Allah ba. Shi yasa kuma ku yi shiri da ainihin barin shirka, barin kafurci, ku dawo ma abin da ake faɗi muku na karatun da manzo Allah ke ba ku na yau da kullum. Bi ma'ana ku dawo ma Allah madauki sarki. In ba haka ba, irin abin da ya samu wadancan zai same ku.
Sun kasance ga sun fi ku ƙarfi, sun fi ku moriya a doron kasa, sun fi ku jine-jine da ilimi, amma da lokaci ya kai Allah zai ja kunninsu, sun kasa su yi ma kansu kariya, wani daban ya yi kadan da ya musu kariya, shaida azaban Allah ya doke su. Allah ya ce zalik, yin haka, wannan jan kunni da aka yi musu ya faru ne bi annahum, saboda sun kasance kana ta'tihim rusuluhum bil bayinat, manzanninsu sun kasance suna ke gare su da ayoyi, hujjoji bayyanannu game da Allah madauki sarki. Fa kafaru, she suka kahurta. Duk lokacin da aka yi musu gargadi suna kahurta, suna rashin ji. Fa akhadhahumullah, she Allah ya kama su da azaba, Allah ya rike su da azaba. Bisa rashin ji suka yi ma Allah, she Allah ya kama su da azaba. Allah ya ce innahu, lalle shi Allah madauki sarki, qawiyyun, mai ƙarfi ne, shadidul iqab, mai tsananin uquba, mai tsananin azaba. Imana idan Allah ya kama mutum, ba wanda zai iya zo kusa ya cece wani ko ya fabi wani. Maganin azaban Allah shine takawa daga gabanin azaba ma ya zo. In an yi takawa, azaba ba zai zo ba. Amma idan azaban ya riga ya zo, ba wanda ya isa da ya tsayar da shi subhanahu wata'ala. Shi sa abin buga kirji a doron kasa an yi shi zamanin da kamar yadda aka yi shi a yau. Na yau kuma kahuran yau su ma suna da abin da suke buga kirji da shi a matsayin ilimi da arziki da abin da aka tara a doron kasa. Amma ba wanda ya fi karfin azaban Allah madauki sarki. Idan azaban Allah ya turo azabansa, kowa zai bar nashi yana jira abin da Allah zai yi, ba dabara. Kamar da aka yi rawan kasa kwanakin baya daga Turkiya da wani bangaren Syria, waye dabaransa? Ba wanda ya dabaransa. Ko yau zai dawo, ba dabara. Na'am. Kuma kowane tanadi ake yi, Allah na da nau'in azaban da ke dace da tanadinmu. Shaka ba shi sa shi da takawa da tsoron Allah madauki sarki. Bayan wannan shi Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Kun ga misali da Allah ke yi, labari da ya takaita a cikin ayoyi guda biyu da muka karanta. An aiko manzanni da dalilai, hujjoji bayyanannu, shi aka kici, shi Allah ya aiko da azaba. To ga na annabi Musa da mutanensa. Allah ya ce walaqad arsalna Musa, wallalle hakika mun aika annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, hujjoji waɗanda suke nuna gaskiya annabi ne, daga gare mu ne, mu muka aika shi, wa sultani mubin. Allah ya ce hujjoji bayyanannu. Malamai suka ce an hada bi ayatina da sultan, dukansu asali abu ɗaya ne, abinda zai gamsar da mutum cewa wanga daga Allah ne, wanga annabi ne, wanga manzo ne. Amma in sun hadu, shi a ce ayatina, ayoyinmu, manansa mu'ujizozin Allah a hannun annabi da zai yi amfani da su ya gamsar da mabiya cewa shi annabi ne, mu'jiza. Kuma shi a yi fasarar sultan hujja, duk dalilin gare shi. Yasa sultan nan ma hujjoji, wato mu'jizozin sun shiga ciki. Yasa da mu'jizozin da kuma sultan, ko kuwa da ayat da sultan, duk abinda annabi ko manzo zai yi amfani da shi ya fahimtar da mutanensa, ya gamsar da mutanensa cewa shi Allah ya aiko shi, ayoyin Allah, hujjojin Allah, dukkansu mun bashi. Kamar da dai muke Alkur'ani ya karantar, sandansa ya jefar da sandansa, shi ta juye maciji, hannun yana walkiya da ya zare shi daga aljifunsa ko kuwa daga wato rigansa.
Da makamantansu, mu'jizozi ne daga Allah madaukin sarki da aka tara masa masihirta, ana tsammani sihiri yake yi, shi ya rinjaye su da mu'jizansa, saboda shi Annabi Musa ya fi ƙarfin sihiri, shi ya zo da mu'jiza ne, bai zo da sihiri ba. Masihirtan sai suka musulunta. Fir'auna ya ce bai yadda ba, suka ce mu mun zabi Allah, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad. Ba za mu fifita ka ba akan abubuwa hujjojin da suka zo mana daga Allah, muka gansu a yau muka gamsu da su, ba za mu fifita ka akan su ba. Wallazi fatarana, muna rasa da wanda ya kaga halittar mu cewa yau ƙarshen ka ne, yau ba za mu daraja ka akan abin da ya zo mana na haƙƙi, na gaskiya, na dalili, na hujja. Hujjar nan ta fi ƙarfinka. Shi yasa faqdi ma anta qad, duk abin da ka so ka yi ka hukunta game da sha'anin mu, bismillah. Amma mu gaya maka innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, hukunci ga duka ma duniya ne, baka da hukunci a lahira, kuma na duniya ma shi da abin da Allah ya baka damansa da ƙarfinsa. Shi yasa daga nan shi Allah na takaitawa yana cewa mun yi haka aikan Annabi Musa da ayoyinmu da hujjojinmu, mu'jizozi, dalilai masu gamsar da mabiya su san wannan daga Allah ne, annabi ne, manzo ne. Mun yi haka wannan aikan nan, Allah ya ce ila Fir'aun, zuwa ga Fir'auna, wa Haman, da kuma Hamana wazirin Fir'auna kenan, wa Qarun, dukansu waziransu na mataimakansa ne. Amma zuwa ga jama'ansu ne gaba ɗaya Annabi Musa yake manzonsu, manzo zuwa gare su. Amma shi Allah ya kebe manyan ga saboda su ne sababin rashin imanin mabiya, kuma su ne suke da dalilin kafurci. Dalilin kafurci shine sarauta, wadata, arziki. Na'am, su waɗanda suke da wannan. Fir'auna na da mulki, Karuna shi yana da arziki. Na'am, Hamana shi babba ne, wato waziri ne. Yasa kowa na da abin da ya sa Shaitan ya bi kai, wato ya tabbatar da shi, ya bar shi da kafurci yau da kullum. Ko ɗaya cikinsu bai musulunta ba, ba su ma yarda wani ya musulunta ba. Har da masihirta waɗanda suka zo su taimaka musu a kafa hujja cewa Annabi Musa ba gaskiya gare shi ba, da ba su ci nasara ba, masihirtan suka musulunta, shi da ya kashe su, kamar da Alkur'ani ya faɗa. Faƙalu, ya Alkur'ani, da na aika Annabi Musa da dalilai da hujjoji zuwa ga Fir'auna da Hamana da Qarun, manansa zuwa ga su da mutanensu. Amma Fir'auna da Hamana da Qarun, kamar yadda Allah ke ce mana mala'iku sun zo tare da Jibrila, alhali kuwa cewa mala'iku sun zo Jibrila na ciki. Na'am, daga nan ana batun dukansu ne, shi aka keɓe waɗanga saboda su ne wato pillars, jigogin kafurci a zamani. Allah ya kiyaye. Faqalu, shi suka ce sahirun kazzab, wai Annabi Musa sahiri ne, mai sihiri ne, mai dabo-dabo ne, kuma kazzab, makaryaci ne. Yasa annabin Allah kenan aka ce masa masihirci ne, aka kuma ce mishi makaryaci. Yasa yau in kai kana wazi aka ce maka kai kana zuwa boka, amma kana ɓoye kanka ne, baka so a gane kai kana zuwa boka, kuma kana zuwa ka ce ma mutane su nisance boka, kana zuwa ma cikin turu, kana aikawa cikin turu, amma baka so a san haka. Ka saura kana ce ma mutane shirka, a nisance shirka, amma kai kana zuwa. To akwai waɗanda aka ce musu haka nan cikin malamanmu. Ke naka abin da ya kamata ya dame ka tsakaninka da Allah, ke ka san ba gaskiya ba ne, amma faɗinsu ba kai ka hana.
Sai ka bar musu da faɗin su, ka saura mike, ka saura kana kan aikinka na kai saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yau da kullum. Ko me suka faɗi, kada wannan ya sa kai ka sake tsarin wazi. Ba shi kara mazajin ba. Wannan nan kuma wa kulluna zaka rajul, mu duka almajirai yakan faruwa in ai maka magana ba daɗi, sai ka kafa wazi ko kutuba, ka zo kana ba da jawabi, ba daidai ba ne. In dai kai aka muna nama, ba daga sunnan manzo Allah ba ne, ba tsarin wazi ba ne a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa an zage ka cewa kana cin kuɗin marayu, sai ka mai da hutuba kana mai da martani cewa kai baka cin kuɗin marayu. Ba tsarin wazi ba ne san san san. Amma in an taba addinin Allah, in an taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mimbarin duniya duka a yi hushi, a mai da martani. In an taba Alkur'ani, mu duka mu mai da martani. Amma an taba ka kai, ka duka, wato mu karanta Qur'ani, ga na Annabi Musa, ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce musu masihirta ne, makaryata ne, bokaye ne, mahaukata ne. Ba aya ko guda manzon Allah ya bar wazinsa yana ba da jawabi, yana nuna musu wallahi ni mai amana ne, mai tsoron Allah ne, mai takawa ne, mai biyayya ne. A'a, manansa in dai da kai suke ba fada, ai suna so ka miss roadin ka ne. Kaga ka saura kana wazin zagin mutane, kana mai da martani, ka bar wazin da ya sa ake zagin ka. In kuwa wanda kake yi nan na mai da martanin kanka, ba fada, don wannan ba wazi ba ne. Isa wannan irin wannan yana samu domin yana da zafi, amma ya kamata kana da waɗanda za su ja hankalinka. Wani lokaci haushi shi ya kwashe ka, shi ka saura kana mai da martani don kanka, wannan ko ba wazi ba ne, ka bar hanyar kenan. Kuma menene laifin waɗancan da ba su ma ai maka zagi ba? Yanzu ke za ka gaya musu ai min zagi, kuma ga jawabi, kuma kan mimbari. Ka duba fa darajar hutuba wanda kai Allah ya baka dama, shari'a ta baka dama, kowa ya shiru ya cale ka. Abinda za ka faɗi ba jawabi, shiru za yi. Ai wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin martaba ba ne. Na'am, wanda bai yi masa ba shi ya haƙuri. Ka gane? To ashe ma'anarsa lokaci ya kamata ka kawo magana mai tsada, mai amfani, ba magana kanka ba ne, ba magana gidanka ba ne. Na'am, ina maimaita faɗi cewa ba mu duka mu almajirai masu hutuba, masu wa'azi, irin haka yakan samu. Amma wani ya ja hankalin ka cewa malam yau hutubanka duka kana defend kanka ne, kuma bai dace ba, ya kamata ka gane, ka fahimta. Don inda baka fahimci wannan ba, kana ga kamar wannan daidai ne cewa in an zage ka kan mimbari zaka zo ka yi jawabi. Ashe baka ma fahimci ma'anar mimbari ba. Ba mai da martanin gidanka, martanin kanka akan mimbari. Na'am, ka ba ta wazi kenan, ka ba ta khutba. Allah ya mana. Gashi nan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, kamar da ni da kai muka san wani ne Annabi Musa gurgudu, domin malamai ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su jera darajan annabawa da manzanni, banda Annabi sallallahu alaihi wasallam a daraja shi da Annabi Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim shi da Annabi Musa. To da haka za mu san gurgudu wani ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka shaka shi muke sahirun kazzab. Ni da kai yau wani ya ce min kamar ƙarya kake, ai shakka babu zai dame ka. Kamar da na taɓa faɗi muku wani dacen ƙauye, wani malamin mu Allah ji kansa, shi tafsiri na cikin azumi ƙarƙashin itace yake yi waje cikin fili. Shi wani mashayi zo wucewa, shi yana ce mishi, wato ya zo ya iske malam na fasaran batun nono da za a kurba a cikin aljanna. Shi mashayi zo wucewa, shi ya sai yana jin wazi, ana tsammani wannan wazi zai masa amfani, ashe shi zai mai da martani kenan. Shi ce ku masu sauraron mutumin ku duka wawaye ne, ba ku da lafiya.
Yana gaya muku nono cikin aljanna, wani Fulani ke wurin da zai shirya muku nono? Wato shi yana gan ba nono shi da an samu Fulani. Idan ana batun nono aljanna, ba yi batun Fulani ba. Ya rena hankalin ku ji shi. Shi ma fahimtar shi kenan. Allah ya yafe mana. Shi yasa ya zo ya zage su haka ya wuce, dama mashayi ne, ba abin da za yi masa. To gana Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka ce miki sahirun kazzab, masihirci ne, makaryaci ne. Amma ina jawabi da Annabi Musa ya yi musu akan an ce masa makaryaci? Gashi nan Alkur'ani ya ci gaba da faɗi. Na'am, faqalu sahirun kazzab. Ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina. A lokacin da Annabi Musa ya je musu da gaskiya daga gare mu, qalu, bi ma'ana Annabi Musa ya ci gaba da yi musu bayani har ya gamsar da su. To ya gamsar, sun san wanga manzo ne, wanga annabi ne, shakka babu. Amma su ba za su karɓi annabcin wani ba, manzancin wani ba za su karɓi ba, saboda ya sake musu tsarin mulkinsu, ya hana su ci gaba da mulkinsu. Da haka shawarar suka yi suka dace kai shine, qalu qutulu abna alladhina amanu ma'a. Suka ce duk wanda ya yi imani da Annabi Musa, 'ya'yansu a kashe su. Wanda ya yi imani a kashe shi, a kashe 'ya'yansa. Malamin tafsir ya ce wannan kisa yaran nan daban da kisa yaran mazan da masihirci boka ya gaya ma Fir'auna cewa nan gaba a cikin 'ya'yan Bani Isra'ila za a samu wani yaro, za a haifi wani yaro, in ya taso ya zamanto shi ne sababin ƙarshen mulkinka. Ai boka ya gaya mishi. To she shi da waziransa suka yi shawara, an ce wani yaro zai taso ta ɓangaren Bani Isra'ila, in an same shi ya zo zai soma aikinsa, abin da zai faru ne daga aikin nasa mulkinmu ya ƙare. To ya za mu yi? Sai suka dace cewa ba an ce yaro ba namiji, duk wanda aka haifa ɓangaren Bani Isra'ila namiji, yaron da aka haifa namiji a kashe. Da haka abin da bokan ya faɗa ba zai faru ba. Shi yasa sai aka dinga kashe yara, kamar da dai mu duka muka sani karatu daga Alkur'ani. Nan ayan ga, qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum. Wannan ma ne ce wannan kisa kuma daban fa, wanga daban, wancan kuma daban. Wancan boka ya kawo shawara, ko kuwa boka ya kawo wato karatu cewa Bani Isra'ila daga cikinsu za a samu wani yaro ya zamanto shi ne sababin ƙarshen mulkinka. Don haka mu kashe mazan nan, yaran maza ko da yaushe aka haife shi a kashe. Wannan sha'ani shi daban. Banda wannan, lokacin da Annabi Musa ya gamsar da su game da annabcinsa, bayan sun yi kashi shekaru da shekaru, wato akan ta'a da suka yi ma bokan kenan. To yanzu Annabi Musa ya zo, har ya zama annabi, har ya yi wa'azi, har sun gane shi ne. To yanzu abin da ya saura shi ne kada wani ya bi shi, a yi ƙoƙari a wasar da kowa daga barinsa. To ya za mu yi wannan? Yadda za a yi shi ne duk wanda ya yi imani da shi a kashe masa 'ya'yansa maza. Na'am, shi da Alƙur'ani na cewa, falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qutulu abna'a alladhina amanu ma'a wastahyu nisa'ahum. A lokacin da Annabi Musa ya zo da annabci, ya zo da gaskiya daga gare mu, suka ce a kashe duk, wato 'ya'yan duk wanda ya imani da shi, mazansu a bar mata.
Allah ya ce, wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce tanadin kawurai ba shi da masauki fashe da cikin bata, a cikin hasara, a cikin tabewa. Bi ma'ana tanadinsu karshensa shine su yi hasara abin da suke tanadinsa, bukatarsu ba zai biya ba, shi da barna za su yi. Barnan sun kashe aya mutane, amma bukatarsu bai biya ba. Bi ma'ana sun kara ma kansu laifi kan laifi. Kuna masu bautan gumaka, yanzu kun kara ma kawunan ku laifi, kun kashe waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba, kun kashe waɗanda ba san ma me ke gama ku ba, jarirai ba su ma buɗe ido sun san me ke faruwa a doron kasa ba, an kashe su. Me za faɗi ma Allah a ranar kiyama? Allah ya ce, wa qala fir'aun, Fir'aun ya ce, zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba. Wanga nau'in girman kai ta ƙarshen sa, ce ku bar ni in kashe Fir'aun, in kashe Annabi Musa, in ji shi. Fir'aun ya ce ku bar ni, ku cale ni in kashe Musa, kuma ya kira ubangijinsa ya zo ya kare shi. Wanda ya kira ubangijinsa ya zo ya masa kariya. Fadhhaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Isra'ila su mana su kenan, su ba za su yi yaƙin ba, je ka kira ubangijin da ke da su, ku zo ku yi yaƙin ku, mu ba mu yi. Daga nan shi ce mun kashe Fir'auna, ya kawo ubangijinsa ya defend shi, ya protect shi, ya kare shi. Inni akhafu, wato sababin kashe wato Annabi Musa kenan, sababin da ya sa Fir'auna na shawara, yana ba da shawara zai kashe Annabi Musa, ya ce ba inni akhafu an yubaddila dinakum, ni na tsoro kada ya zo ya sake addinin ku, addinin ku mai kyau ya sake muku shi, ya kawo muku wani addini ba mai kyau ba. Aw an yuzhira fil ard, aw an yuzhira fil ard al fasad, ko kuwa ya bayyana da barna a doron kasa, imana ya kawo muku barna a doron kasa, ya kawo maka fitina ko ya kawo mana fitina, da haka mu kashe shi tun yanzu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ji wannan magana, ga jawabi. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Jawabin Annabi Musa yake kenan. Allah ce wa qala Musa, Annabi Musa she ce a lokacin da ya ji Fir'auna ya ce zai kashe shi don tsoron kada ya zo ya canza addininsa shi na Fir'auna ya kawo nashi, kuma tsoron kada ya bayyana da barna a doron kasa. Annabi Allah ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni na ina neman sani ga ubangiji na da ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga duk mai girman kai wanda la yu'min bi yawmil hisab, baya imani da ranar hisabi. Kagan daga nan malamai suna ba mu darasi da Allah zai koro mana mai Fir'auna ya fara game da Musa. Shi ya ce Musa alaihi salatu wassalam ya ce zaruni aqtulu Musa, ku bar ni in kashe Musa, ya kira sunan shi. Annabi Musa na jawabi, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Ba sunan Fir'auna ciki, ba rauni ba ne, ba tsoro ba ne, ladabi ne, tawalu'i ne, tsari ne na wato kyakkyawan wazi, wazi mai kyau. Sun kira sunanka, in za ka yi jawabi ba shi ka kira sunan ba. Na'am, haka malamai suka do darasi daga nan, domin shi Fir'auna shi ce aqtulu Musa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da zai jawabi shi ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin. Mutakabbir a nan mai girman kai, yana nufin Fir'auna da makamantansa, ko Fir'auna ne ko Hamana ko Karuna da makamantansu, dukkansu ni na nemi tsari ga Allah madauki sarki ya tsare ni daga barin sharrinsu. Kakai ai Fir'auna yana da makamai, Annabi Musa bai da hukuma, shi ba sarki ba ne, Bai da makamai lokacin. Annabi Musa ya samu makamai bayan Fir'auna ya samu. Lokacin da Fir'auna ke nan, shi ke da mulki da komai da komai. Na'am, ya yaki wato Fir'aun ba da makamai ba, da hujja ne, da jama'a, yawan kuma jama'an nan kuma ga su da yawa amma ba su da ƙarfi, don ba su da makamai. Kuma sananin mulkin Fir'auna a lokacin, wani ai kadan ya yi ma Fir'auna fito na fito, yana kashe mutane da kowane wato nau'in sababi, sababi ne ba sababi ba ne, shi ba ruwan shi, yana kashe mutum kai, yana da manufansa. To amma duk da haka, abin da Allah ya so da ya tabbata ya faru, ya faru. Alhalin Fir'auna na nan da mataimakansa da arzikinsu da mulkinsu da yawansu da karfinsu. Allah ya ce, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kaga cikin jarabtar Allah madauki sarki, yana jarabtar wasu bayinsa, yana tare da jama'ansa, abin da ake gaya musu shi ya gamsu, amma ya riga ya zurfafa a cikin jama'an nan, yana da wuya ya fita cikinsu. Yau Krista su shugabannin sun ga da manya-manyan masu biyan kuɗi saboda Krista su karasa su ci gaba a cikin batansu. Wasunsu sun gamsu, sun san musulunci gaskiya ne, addinin musulunci gaskiya ne, amma ya zai ya fita ciki? Shi ma wani aiki ne. Wani kuma shi ya ce mun saura kanan, ba za mu fita ciki ba. Wani kuma ya ce na fita ciki ko menene zai faru. Shiriya daga Allah madauki sarki. To ga wani mutum da Alkur'ani ya ce mishi rajulun, wani mutum namiji, mu'minun, mai imani, min ali fir'aun, daga cikin mutanen Fir'auna, bi ma'ana mabiyan Fir'auna. Wannan mutumin nan yaktumu imana, yana ɓoye imaninsa. Ya yi imani da Annabi Musa, amma ya yi kaɗan ya bayyana da imaninsa, yana tare da Fir'auna, ba zai yi ba. Na'am, wani shugaba gashi da mulki, ya yi imani da Allah, amma bai ya bayyana da shi, an kashe shi. Wani kuma shi ma yana da nashi mafaka, balle kanana, so da yawa ba su bayyana da kansu. Shi da mai shi na zaman kansa, amma yana ƙarƙashin wasu manya, to yana da wahala da shi ya bayyana da kansa cewa ya musulunta. Akwai daga yanwa waɗanda suka raka Shi'a shekaru da shekaru, da suka bar Shi'a, shiru, wai kada gaya ma kowa. Sun bar Shi'a yanzu, amma wai kada gaya mana. Don me? Yana tsoron kansa, ransa. Akwai su. Akwai wanda suka shaida mana, yanzu ni ba dan Shi'a ba ne, amma kada ka bar a ji. Saboda me? Saboda suna da ban tsoro su. Ai Shi'an Ghana su miskinai ne, masu fitina, masu barna, sai ka fita Ghana. Na Ghana shi romo suke nema. Yunwa ne, da mu ya mun biya su, mun ba su salary, sun bar Shi'a. Kudi aka ba su, ya aka ba su? Wani karatu aka ba su? Yan Shi'an Ghana, a nuna mana karatu da aka ba su. Kudi ake ba su. Yanzu haka suna da wani masallaci daga social welfare. Ana raba abinci tun azumi bai zo ba, ana raba abinci, ko packages ana rabawa, ana raba shinkafa da mai. In ka je ba baka, saboda wai kai ba ahli sunna ba, to ba Shi'a ba ne, kai ahli sunna, ba baka. Shi dai ba san ka ba. Ana rabawa yau da kullum, ba baka saboda kai ba da Shi'a ba ne. Ashe Shi'a romo ne, Shi'an Ghana romo ne. Da mun samu kuɗi ahli sunna irin wanda ake ba su nan, mu ba yan wannan, da sun dawo ahli sunna, kuɗi ake ba su. Ba wanda aka karanta da shi wani ilimi mai amfani, shi da kuɗi aka ba shi. Wannan ni ke faɗi wannan. In akwai wanda aka sponsor shi ya wani ilimi mai amfani ma community, a nuna mana shi. Ko ilimin shari'a wanda zai iya saya ko ina ya yi wazi, ko da ba yi imani da shi, an san wanga magana na shiga hankali. Ina suke? Babu. Kudi ake ba su. Shi yasa masallacin sunan na social welfare, balle cikin Ramadana ana raba abinci da yawa fiye da ba Ramadana ba.
Amma ba baka kai. Mutane na fita nan Mamobi su je su karbi abinci wajen makwabta, ba ba su, saboda ba ku cikin Shi'a. To, wanga wani addini kenan? Yasa in ka karanta tarihin Shi'a, ba na Ghana ba, na ce na Ghana miskinai ne, ni na faɗi. Miskinai ne, talakawa ne, yunwa gare su. Da mun ba su kuɗi da sun bar Shi'a. Akwai yan Shi'a sosai can. Suna su suna yin Shi'a ne saboda su rayar da wato sha'anin kasansu, don akidan garinsu ne. Na'am, Majusiya ne, wato Shi'a daga Majusiya ce. Shi'a kuma Majusiya Farisawa ke da shi. Yasa su suna yin don kishin kasansu, ba saboda addini ake yi ba, ana yin don kishin kasa. Wani addini ne akwai rawa kan wuta a kai a ciki? Cikin addini akwai rawa na wuta a ciki? Wani addini ne ake samun shekara da shekara ya kamata ka zubar da jini daga gare ka, ka gudanar da jini daga gare ka, yaranka har wasu kashe 'ya'yansu? Batun Sayyidina Hussein shi wani abu ne daban. Suna irin wannan abin da suke yin kafi a yi wato a samu Sayyidina Hussein a cikin rayuwa. Don Majusiya tana nan sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya. Yasa Allah ya gyara mana. Abin da aya take faɗi, wannan bawan Allah ya yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma yana bangaren Fir'auna, kuma bai da karfi da zai sa ya yi ilanin imaninsa. Shi ne Allah ce masa, wa qala rajulun mu'minun, shi wani mutum namiji wanda ke mu'mini mai imani, min ali Fir'auna, daga cikin mutanen Fir'auna, yaktumu imanahu, yana mai boye imaninsa, ba san ya yi imani da Annabi Musa ba, yana tare da Fir'auna da mutanensa, amma imaninsa a boye. Yana ce musu, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Shin kun kashe mutum, laifinsa duka duka shine ya ce Allahnsa ko abin bauta na ni shi ne Allah madauki sarki, mahalicci na wanda ke kula da sha'ani na shi ne Allah madauki sarki. Laifinsa kenan, rabbi Allah, sai a kashe shi, Ubangiji na shi ne Allah. Laifi kenan a kashe mutum. Bi ma'ana kada a kashe mutum saboda ya ce Allah shi ne Ubangijinsa. Ya ce, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali kuwa ya zo muku da wato hujjoji bayyanannu daga Ubangijinku. Bai ce Ubangijinsa ba, Ubangijinku ko wanda ya aiko shi nan da hujjoji da ya zo da su nan daga Ubangijinku ne. Ya ce wa in yaku kadhiban, in ya kasance makaryaci ne a cikin abin da yake faɗi, fa alaihi kadhibu, karyan nasa ya kare kansa, sakamakon karyan na duniya nan ma ya kare kansa. Wa in yaku sadiqan, in ya kasance mai faɗin gaskiya ne, abin da yake faɗi muku gaskiya ne, yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, abin da yake muku wa'adi da shi cewa in ba ku bi Allah ba ya same ku, ya same ku nan. Ba'du alladhi ya'idukum, sashin abin da yake gaya muku zai same ku, ya same ku. Ma'anar shi ba dukkan abin da yake faɗi ba. Inji malam mai tafsiri ya ce, wanda ke faɗi wannan magana, wallahi ya san abin da Annabi Musa ke faɗi ma mutanensa, ko yana faɗi ma Fir'auna cewa in ba ku bi Allah ba, kaza ya same ku, kaza ya same ku, kaza ya same ku, ko 10 ne, ko 20 ne, ko 100 ne. Mai magana ya san duk abin da ya faɗa zai same su, ya same su dukansa. Me yasa ya ce ba'd alladhi ya'idukum, ba'd alladhi ya'idukum, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum? Sashin abin da yake muku wa'adi zai same ku, wani bangare daga ciki ya same ku. Ma'anarsa, ma'anar maganarsa, wani sashin abin da ya ce zai same ku ba zai same ku ba kenan. Sai dai wani sashi, wani bangare, wani nau'in abin da ya faɗa zai same ku, ya same ku. Me yasa? Ai yana faɗi wanga magana duka, yana kokari kada a gane ya yi imani. Shi yasa yana sassautawa. Bai so ya sananta balle ya bayyana a gane shi, don an kashe shi kaman Wato kisan kiyashi. Shi sa yana ƙoƙari ya zabi kalmomi a fahimce shi kuma kada a yi gaba da shi. Yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Da ya ce musu misali fa, wallahi abin da ya faɗa zai same ku, duk ya same ku, dukkan abin da ya faɗa. Ashe kai da shi ne ko ya kake masa mana wanda yake tsoron nan? Wato yana so ya nuna kamar akwai wato yuwa mai yuwa ne abin da ya ce zai same ku nan, wani nau'insa ya same ku, kuma kowane nau'i ciki bai da kyau. Shi sa ku mai da hankali cikin sha'aninsa, ba shi kun kashe shi ba, kar ku kashe shi. Shine yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Yace inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah madauki sarki baya shiryar da wanda yake mabarnaci mai yawan, wato mai yawan ƙarya. Allah ba zai shiryar da wanda yake mabarnaci, wato mai yawan ƙarya. Cikon maganansa shi al-mu'min yaktumu imana, ya ce ya qaum, bi ma'ana ya ku mutanina, ma'anarsa ya qaumi, ya ku mutanina, lakumul mulku al-yawma, ku ke da mulki a yau a doron ƙasa, ƙasar Misra. Zahirina fil ard, kuna masu ƙarfi, masu rinjaya akan Bani Isra'ila da kowa da kowa akan ƙasar Misra. Ku ke da mulki mai rinjaya, kowa ya shiru ya bar ku don bai iya ku. To, yana tambaya, faman yansurna min ba'sillahi in ja'ana. Ba'sillah, azaban Allah in ya zo mana, wa zai taimake mu? Domin duk wanda ya kasa mu, ba azaban Allah gare shi ba, ba azaban Allah aka turo aka kasa mu ba, tanadin mutane ne ba su iya mu ba. Azaban Allah in ya taso, ku nuna mana wa zai cece mu, wa zai taimake mu, wa zai kare mu daga azaban Allah. Faman yansurna min ba'sillahi in ja'ana. Idan azaban Allah ya taho mana, wani ne ya isa ya taimake mu, ya yi mana nasara akan azaban Allah? Wannan wa'azin da ya yi duka, ai wanda shi ya riga ya hallaka, ko me aka karantar da shi zai aje shi gefe ne, ya yi so ransa ya je ya hallaka. Qala Fir'aun, bayan maganan wannan bawan Allah, abin da Fir'aun ya faɗa, ma urikum illa ma ara, ba zan nuna muku ba, ba zan tabbatar ba da wani ra'ayi, bi ma'ana ban ba ku wani shawara fashe da ra'ayin da ni na zabi shi za a yi aiki da shi. Waɗannan mutane muna da su, ba Fir'auna kaɗai ba ne. Ku da shi za ku yi meeting, amma shi ke meeting shi. Abin da ya faɗa final, kuma wai kuna meeting. In ka masa ka kawo ra'ayi, kai kana so ka kawo damuwa. Kuma wai meeting sunan shi. Ai meeting shi ne kowa ya kawo shawara. To amma kun samu kanku cikin meeting, amma mutum guda ke da meeting, baya so a ce ya zartar da hukunci ba da ku ba, shi ya kawo ku cikin meeting. Karshe ƙarshe duk abin da kuka faɗa, shi a aje shi gefe, nashi shi za a yi da shi. Ba laifi ba ne idan nashi na da kyau, ba laifi ba ne. Amma so da yawa shi a samu mutum, wato shugaba, ce ku je ku yi shawara, ku zo ku gaya mini. In kun yi shawara kun kawo, shi ya cancel duka, ya zage kuma ya kara. Gobe kuma wai ku je ku yi shawara, shi ga an wase, an yi rauni. Mun yi shawara number one, number two, duka kana cancel, kuma ka kuma zage mu. Har yau kana samu mu je mu yi shawara, ina amfani shi? Kaga muna da waɗannan mutane, waɗannan manya a cikin zamantakewar muna musulmi. Yasa muna faɗi na Fir'auna. Fir'auna bai keɓe kansa da laifuffukan da shi kadai ke da su ba. Mu ma muna da irin nashi. Kafirci ba mu da shi, walillahi alhamd. Amma halayya, wasu halayya da ba su da kyau, ba su taimaka shugabanci a ci nasara. Mu muna da shi. Sa muna faɗi ko ni ne ko kai ne, don kowa shugaba ne gwargwadon abin da Allah ya dora masa. To, amma abin da ke faruwa kenan. Ke Allah ya baka daga gida, kana da haihuwa yara, wato matasa, mutum biyu, uku, sun kai inda suka kai ga da karatu, da na boko da na shari'a, gurgudun abin da suka samu.
Ya kai wasu shawarwari, wato a sharaka su, su shiga cikin shawarwari, sun hutar da kai, sun kawo maka shawara baka taba tunaninsa ba, domin kai kana da ilimin da, bi ma'ana abin da ya wuce, amma na yau sun fi ka karanta abin da ke faruwa a yau. Sai za su taimake ka, su baka shawara. In ba ka ba, ka zo kana wani aiki, ana yi maka dariya tare da su yara. Kamar su an tambaye ka, an tambaye yaran ka, ina kuke baban ku ke yi kaza? Kamar baban ku na wani duniya ne daban, mu muna wani duniya daban. Yaran ne abin wato girmamawa ne, mu saurare su, su ba mu shawara. Haka nan ne duk lokacin da aka bar maka shugabanci, ya kamata kana da mashawarta waɗanda kake girmama su, kana ɗaukar shawararsu. Kuma balle na sha'anin Allah madauki sarki, kada ka mai da kanka ke ne sama-sama. Ya kamata ka sharaka wasu, ke da su kuka riƙe da al'amari. Don a wayi gari ran da baka nan, kamar kana nan. Yau masu rubutawa, abin da ke samun mu, abin da ke addaban mu, mu musulmai Afirka, shine so da yawa mutum in ya kai wani wuri yana so yan baya suna can nisa kasa kasa. Ko ke ne second in command, ya bar ka gane ke da sauran ɗaya kuke, ni ke dai ke sama, ku duka kanana ne, shawaran ku bai zo ko ina. Saran da ba shi nan, sai kun fara daga class 1. Bai sharaka ku cikin ra'ayi, komi duka yana sai wuri ɗaya, ba ku da ra'ayi, shi da ra'ayinsa. Kuma ra'ayin mutum a cikin shugabancin al'umma, to makiyi zai muku dariya, makiyi zai muku dariya. Kamar misali gidan ga kawai, sai a ce maka ke ne liman, ba ma limamin guwan ba, ba limamin garin ba, ba limamin gari ba, ba limamin kasa ba, masallaci. Wallahi kana so ka yi niyya ka yi ma musulunci hidima, wannan aikin nan ya kamata ka kama aikin nan tare da sauran malamai. Kuna riƙe da aikin, wato kamar mutum da yake riƙe da aikin nan, amma jama'a ke riƙe da shi. Kuna shawara da juna, ran da ba ka nan aikin nan lafiyar shi kalau, kamar baka fita cikin su ba. Ka ci nasara, kai ma Allah aiki, ka bar baya, ma'anarsa kenan. Ba barin baya almajiranka za ka bar ba, a'a, aikin Allah lafiyar shi kalau kana nan, aikin Allah lafiyar shi kalau baka nan, ka bar baya. Amma wani shi yana so ba, ran da ba shi nan yayi wani tafiya haka, shi ina malam yake ne ake mana shirme cikin sallah. Ce ke neman muku wani gajiyayyen na'ibi, saboda a samu tsakanin shi da na'ibin nan akwai bambanci. In ba shi nan mutane na marmarin zuwansa, ina wani ya tafi, ana neman ka. To wannan baka yi wato musulunci hidima ba. In ka samo na'ibin da ya fi ka karatu, wannan shi ne daidai a shari'a. In an samo shi, to ba shi ba, ka samo jama'a daga malamai su taya maka aiki. Ran da ba ka nan, kamar kana nan. Inda kana aikin nan hidiman musulunci saboda Allah, za ka so in an bisa ka aiki ya wargaje? Wow. Kamar da malamin Sheikh Waifili, mutumin Saudi Arabia, suna yawo Afirka sun fi mu ma, haka suke ce, mun san Afirka mun fi ku. Shi suna mana wa'azi cewa ku yi ƙoƙari, ku malamai, in ba ka nan wata rana kamar kana nan. Ka kusantar da sauran malamai gare ka, duk aiki da kake yi, ku yi tare da su, ka yi tare da su. Ran da ba ka nan suna nan, ai kai da su ba za ku mutu rana ɗaya ba. Ko su ne ɗayan su ya mutu, ko kai ne ka mutu, aiki na tafiya. Shi yana koro misalai ya wasu ƙasashen Afirka da suke zuwa, yau su iske masallaci, masha Allah, ana hidima, juma'a ana cika, ana karatu cikin masallaci. Zuwa can in malam ya rasu ya kare, an wase. Saboda me? Shi kadai ke aiki. Ya ba mu misali, wai Maliki Fahad, Allah cikinsa, Ya ba su daman hajji a raba ma mutane Afirka. Shi aka ba wani liman ba Gana ba, aka ba wani liman daman hajji. Liman, an karrama ka, sarki ya ba mu hajji mu raba, mun baka wani ka zo ka yi hajji. Shi ce shi yana da hutuba. Wani hutuba? Wai hutuban Idi. Kaga rashin lafiya. Ina da hutuban ranar Idi, bi ma'ana an yi Arafa yau, washe garin na da hutuba. Bai wani hutuban Gana, shi na nan Gana. Shi sa ni ban zuwa hajji. Wato ya ki hajji saboda yana da hutuba. Shi malamin da ke faɗi, balarabin nan, mutumin Saudi Arabia, wai daga Afirka ya faru haka, cewa West Africa, bai faɗi mana sunan garin ba, ce ya ki zuwa hajji wai saboda yana da hutuba ranar Idi. Kuma ranar Idi dole kana hajji, ya kamata kana can. Shi bai zuwa don yana da hutuba. To kaga wannan na nuna wato wasu mu ba su da lafiya. In da ke kana da hutuba da haka baka zuwa hajji, baka da lafiya kenan. Kaga suna koro wannan saboda wani suna mamakin mu. Kuma gaskiya kai da kaji wanga, ai sha'ani yayi ban mamaki. Mutum ya ce ban zuwa hajji saboda ina da hutuba. Wato ka rasa wanda zai maya maka hutuba. To she ce wai wato zuwa can shi kenan, yanzu ba shi nan, ya koma lahira. Abin da yake yi duka ya saya, saboda dama shi kada ke yi shi da yara kanana waɗanda ba su yi su saya matsayinsa a yau. Bai taimaka, bai yadda wani malami ya zo kusa ba. Shi sa da ba shi nan, yara kanana almajirai da suke tasowa yanzu, wani karatu ga zai ƙarfi ma zai sallame ka, zai yi yadda za ka yi, zai yi ka bar mishi masallacinsa, za ka dame shi. Shi yana so ya yi magana final, za ka dame shi, kana da ra'ayi, gobe ba ka zuwa nan. Allah ya gyara mana. Shi yasa wannan bawan Allah abin da ya faɗi ma Fir'auna da mutanensa kenan. Amma shi Fir'auna ya ce, "Ma urikum illa ma ara." Ni ra'ayina shine final, shine ma urikum illa ma ara. Na'am, bi ma'ana ban ba ku wani shawara, shi da shawara na, shawaran wani a ni nawa shawaran shine shawaran shi za kama. Kuma nawa shawaran ga yabonsa, wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ba na shirye da ku face dai zuwa hanya miƙaƙƙe. Bi ma'ana ina kai ku kan hanya ne miƙaƙƙe. Ya yaba ma ra'ayinsa, ya tura wato ra'ayin kowa ya yar, ya kuma yaba cewa ni ina kai ku zuwa ga tsira ne, ba zan halakar da ku ba. To ana ji mun saya nan, domin lokacin mu da ya kare, kamar da muka fara batun bawan Allah nan zai wuce, wanda mun sallake a nan, ko da ke nan ba dai wurin sayawa sosai haka ba, amma duk da mun bar nan kuma inda za mu saya yana nisa. Za mun saya nan, Allah ya taimaka mana. Shi wannan bawan Allah mun yi mishi alkawari cewa mun dinga tashi 2 o'clock, ga shi nan mun kara wasali kan 2. Allah ya taimaka mana, Allah ya gyara mana. To ya yi alkawari shi bai yiwuwa ya tashi nan ba kare tafsiri ba, saboda za shi wani wuri. Kuma yana jin damuwa ya je can an soma bai samu farkon darasin ba. Shi yasa ina ji mun saya nan. Allah ya taimaka mana, Allah ya karba mana, Allah ya gyara mana. Abinda muke faɗi ko Alkur'ani ke faɗi mana, Allah ya sa mu muna ɓangare waɗanda Allah ya yaba musu, Allah ya gyara musu rayuwarsu ta duniya da lahira. Allah ya gyara mana, Allah ya sa abinda muke karantawa ya mana amfani duniya da lahira. Allah ya taimaka mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.